Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna In Ka Ƙi Ji Ba Ka Ƙi Gani Ba, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Masu sauraro suna biye da mu ne inda muka ji. Inna ta dube ta, duba ki iya kin taɓa can ki can, inda ke kika fi ƙwarewa kenan yawace yawacen zuwa gidan ƙawa saboda kina da motar yawo. Safina ta ɓata rai, shikenan Inna, tunda baki amince ba na fasa. Inna ta harare, to idan ma ban amince ba ya zan yi da ke? To masu sauraro, a nan muka dakata, za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya kun ji mu. To idan ma ban amince ba, ai daman ban ji magana tawa kike yi ba, kina jin magana ta da ai da tuni kin yi aure kin huta da gantalin nema, na huta da tsegumin da ganin ganin da ake min a kanki. Na zuba miki ido don na ga gudun ruwanki, amma na lura ke baki san zura miki maida ni tamkar wasu ƙananan yara. Banda haka, tun yaushe kika ce mana iyayen Balaraban nan za su zo, sun zo ɗin? Gaban Safina yanke faɗi, bata san daman za ta amsa wa Inna tambayoyinta ba. Ke shu'umin mace ce, sai ta ce, Inna, ai za su zo nan, tafiya suke ƙasar su, amma da zaran sun dawo za su zo kuma za su iya maganar aure. Wannan kuma ya rage naki, sai ki je, amma kar ki daɗe. Da isar ta gidan su Nafisa, tarar da mutanen gidan a rayuwarsu kamar yadda suka saba. Yau ma Umma maman su Nafisa bata nan, tana Dubai, ubanta kuma yana can ƙasashen ta jarida. Ranar gabansa yana duba yana kuma kowa ya kama harkokin gabansa. Masu sha'awar islamiyya sun saka kansu tare da gidan abokai suna tare da masu fita. Samari kuma tuni suka fita, haka ma masu zuwa fati. Ƙananan yara ne dole idan malam lesson ɗinsu ya sai su je don boko lesson a gida. Ta ci sa'ar tarar da tana shirin fita da martanta tana faɗin, ‘'yar uwa, ya na ganki kamar an jefo ki? Kin yi sa'ar tarar da ni, amma yanzu muke shirya fita da Alhaji Bello. Me yasa baki yi min waya ba? Yana da kyau na san da zuwanki. Safina tace, kar na yi miki waya kuma wani abu ya tare ki, shi yasa na taho kawai. Idan same ki shikenan, idan ban same ki ba a jira ki ɗin na yi alƙawarin domin dare sai na ganki idan ma na ƙara ganin ki. Safina ta ajiye kwandon da ke hannunta tace, lafiya dai ko? Na ganki ne tamkar wata aka yi wa tsiya. Na zaci zan ganki cikin walwala da murnar mallakar motar hawa, amma sai na ganki a hautsine kamar horo. Safina ta ce, zan yi murna tunda har yanzu tsuguna bata ƙare ba. Ta kwashe duk abin da ya faru tsakaninta da Imran da kuma ke faruwa tsakaninta da Nuhu Digiri ta faɗa wa Nafisa, babu abin da ta rage. Ta yi zaton ganin yanayin damuwa a fuska sai ta ga saɓanin haka. Madadin haka ma sai Nafisa ta tsaki da ɗauki kwaf ɗin ta ci gaba da gyara kanta. To meye abin damuwa a cikin wannan ƙaramar matsalar? Ni fa ma jiran ki kawai nake da kika zaton Iman zai aure ki ne. Na san ba da niyyar aure yake son ki ba, shiyasa na so ki gyara rabon ki, amma kika tsaya jan aji, wai ke babbar yarinya, har fa kyautar mota ya miki kika ƙi karɓa, gashi nan bai tsaya miki ba ya watsa miki ƙasa a ido. Sau da su kika aure ba su aure baƙar fata. Ni Nuhu ne ma ya fi bani haushi. Ka da gaske auren ki zai, ashe shirmen jigon leda ne. Amma kar ki damu, kawai abin da ya tun kin matsi ki aure kawai sai mu je mu samu Hajiya Madina. Wacce ce kuma Hajiya Madina? Safina ta uwar mama na ce mata, tana da kirki da son jama'a, kar ki ga yadda take jin daɗi tamkar ta haife ni. Wannan ba shine abin Safina take so ji ba. Haka tace, to me za ta yi min idan mun same ta? Miji za ta samo miki, ni ma ta haɗa ni da mutane iri-iri. Cikin mamaki ta ce, a samo min miji kamar wacce ta yi kwantai? To ai ina zata samo min miji. Duk dariya, ke baki gane ba ne, muna hulɗar da manyan mutane, ta san manya fiye da zaton ki. Ita aikin ta faɗa ta harɗa auren ki ki bashi a lissafi ba, duk an san ta akan sana'ar maza da kansu zuwa su faɗi irin matan da suke so ta nemo musu masu kuma su aura, ko ƴan mata ko zawarawa. Baki ga hotuna a gidanta ba kamar a jin Safina ya san tace, gaskiya bana son dinga yawo da hotunan wata, wato ma talla ta ake yi, na rasa miji kenan, kowa ya san na yi kwantai. Daɗi take ki abin girman kai ne, kin wuce aji ayi tallar ki. Cikin hikima ai wajen manyan mutane ta zaɓi wanda zai dace da ke za ta haɗa ku, kuma ai ba kai tsaye za ta haɗa ku ba, sai an ja mai aji yadda zai san ke mai tsada ce. Idan ta nuna ki za ki yi mamaki yadda haɗaɗɗen maza suke riƙa rushe a kanki. Duk sai mu rama wulaƙancin da su Nuhu suka yi miki, sai ki samu miji ɗaya fi su komai duniya zai iya mata waya domin ta san wanda za ta haɗa ki da. Ƙara jin daɗi tace, amma dai kin san irin mijin da zan iya aure ko? Sabida ba kowa zan iya aura ba.
Kar ki damu, tana mutane a ko ina a cikin ƙasar nan, duk irin mijin da kike so za ta samar miki, ko duk inda kike son za ta samu. A daidai nan kiran Alhaji Bello ya shigo wayar Nafisa, alamun ya ƙaru. Tare suka fito da Safina suka gaisa da Alhaji, sannan suka yi Nafisa ta shiga motar ta tafi gida. Ranar da suka je gidan Hajiya Madina, gigicewa ta yi ganin Safina ta rasa inda za ta ajiye saboda yadda ta ga an ganta ya wuce yadda ta tsammani. Bayan Nafisa ta sanar da ita labarin ta a waya. A can Safina za ta ga wata kamar dattijuwa, amma ta ga saɓanin haka, wata gogaggiyar 'yar duniya ta gani wacce ta sha barikinta har ta gaji, da alamar kyawawa ce sosai, ta azaman ƙuruciya akwai ta, ga kalandu rauɗau a gefen fuskarta, leɓenta baƙi wuluk saboda shan taba, amma duk waɗannan ba su damu Safina ba, matuƙar dai za ta samu mata irin mijin da take so. Hajiya kuma har ta ce, "Oh Safina, ashe haka kike da Nafisa take faɗa min maganar ki, sai na ɗauka zancen ta ne kawai, ashe ma kin zarce duk yadda nake zaton ki. Kwantar da hankalinki, kwanan nan zaki zama international, haka zaki tsaya ɓata lokacin ki akan wasu ƙananan ƙwari, sai mun nuna musu ke ba sa'ar su bace, da ke matar manya ce." Ta kama zauna akan gado ta cigaba da cewa, banda abinki ma wa yake yin aure yanzu? Ai mace ƙaddarar kanta ce, musamman nan ai kamata yayi ki cigaba da rayuwarki, ki more ƙuruciyarki. Safina ta yi gaggawar katse ta da cewa, a'a, ni dai na fi son na yi aure, iyayena su ganni na yi aure. Safina ta fahimci inda Hajiya Madina ta dosa, shi yasa ta yi gaggawar katse ta lura da take-taken Madina so take ta zo wajen layin wanda ba halal ba ne. Sun kuɗin Safina ba ta iya tashin ta, tana matuƙar kare mata mutuncin kanta, tunda dai mutunci ya fi komai. Ita dai burinta ta auri mai kuɗi, amma ba za ta lamunce wata harkar lalata ba, tana kama da kanta. Duk da haka Hajiya Madina ta so ta, amma sai ta ɗaure ta ce, eh to an yi aure an tara kuɗi da kayan more rayuwar duniya, ta yadda ko auren kika za ki iya ɗora kanki, misali ace kin mallaki ko gidajen kyawawan mota hawa ta kece raini, duk kuma motocin haya akan kwalta, tana ce tara miliyoyin nerori akawun ɗinki, kuma jari mai ƙarfi kina juyawa, sannan kuma dole miji da zai aura ya zama ya kama ƙasa, ba ruwanmu da mutunci ko jahilci, muddin yana da tattalin nasara. Daman Safina tun ta dawo daga rakiyar kyawun samarinta da za ta aure shi matuƙar yana da kuɗi, akan haka suka rabu da Hajiya Madina da alƙawarin za ta nemi Safina wajen inda ta zaɓa mata wanda take son gani ya dace da ita. A cewar ta sai an zaɓa mata ne saboda ita ma musamman ce ba kamar garar ba. Tun daga ranar Safina ta samu kwanciyar hankali, ji yake kamar ta samu miji ta ganta, har ta fara yadda za ta tsara bikin gagara gasa, babu ruwanta da wata soyayya, kawai ita dai ta samu irin mijin da take za ta huta, ta shiga cikin jerin manyan mata, murza duniyar ta yadda take so, ta tashi daula. Kwana biyu a tsakanin Hajiya Madina ta nemi Safina a waya da ta je gidanta akwai fita, duk yadda ta yi da kwalliyar kece raini ta je sai ta ce kwalliyar ba ta yi ba, sai ta sake wata. Ta fito mata da wani tsalallen black lace na ɗinkin kayan ya amshi sunan shi. Riga da siket ne wanda aka gaggyara shi aka ɗinkin su kamar ƴar tsana, ba tare da an duba tsarin lace ɗin ba. Da kanta ta yi wa Safina tsararren ɗaurin ɗankwali. Safina ta duba kanta a madubi sai da ta jinjina wa Hajiya, matar nan ƙarshe ce ta goge duniyanci. Wannan daɗin yellow mayafi ta yafa wanda bashi da babu wani uwarsu ɗaya suka fito a motar Hajiya. Ma'aikaciyar gwamnati suka je, a can saman ofis babban sakataren ma'aikatar yake, kuma can ɗin suke shiga suna tattaunawa da irin mutanen. Kallo ɗaya Safina ta yi mai gabanta ya faɗi, wani shahararren ƙaton ciki duk ya cika kujerar da yake zaune, amma fa da ganin irin suturar da ke jikin agogon hannunsa an san lallai ya addabo da talauci. Haka ne ya ɗan sanyaya ransa ina za ta kai wannan babban mutum. Shi kuma tun shigowarta duk ya bi ya ruɗe, ya manta da ma suke tattaunawa, sai kallon Safina yake kamar zai cinye, duk ya maida hankalin shi kansu. Ya dubi Hajiya Madina yana murmushi ya ce, giwar mata, ashe irin mu suna ganin ki, gashi ko yallaɓai, ai irin ku dole sai da gaisuwar ban dariya. To yaya kyau, ina kika samu balarabiyar yarinya? Hajiya ta ce, ƙanwata ce yallaɓai. Ƙanwarki dai, idan kin samu kyawunta ai da kin more. Hajiya Madina ta yi murmushi ke ta ganin yadda tarkon nata ta ɗana masa ya kama shi, cikin zolaya ta ce, yo ni ka san yadda nake a lokacin ina kamar ta. Ai ko ya kake da baki kai ta ba. Waccan mutum da suke tare da kallon su kawai yake. Bayan sun gama taron sa Hajiya Madina ta ce, yallaɓai, wannan ita ce yarinyar maka magana ko sunanta Safina. Cikin murmushi ya ce, yauwa, yanzu na ji magana, to bari mu jira Baƙon ku ko? Sai a lokacin ya tuna da mutumin da suka tare fuska Alhaji Isa, sai da kayi haƙuri da ka dawo da wani lokacin. Alhaji Isa takaici ya cika shi ya ce, amma yallaɓai. Dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa. Ka je kawai, baka ga na yi baƙi ba ne? Ka san abin da yake tafe da su. Daman ko ba su zo gaji da shi kenan koyaushe aikin kamar wani goga. Ya fita yana kamar gaske. Mutumin kallon shi kawai yake ya cika da mamaki. Hajiya Madina ta miƙe, to ni yallaɓai bari tafi na bar ku gaisa a tsana domin ni da uzururruka a gabana. Suka kwashe ido ita da yallaɓai, sannan ya ce, to Hajiya, bari a baki shan mai, sauran bayani kuma zan yi miki waya. Sai kuma ya buɗe durowa ya ɗauko kuɗi ya danna cikin jakarta da ke kan tebur ɗinsa. Ta ɗauka jakar ta fice tana godiya. Mutumin ma ya tashi ya fita don ba zai saurare shi ba tunda ya ga mata. Cikin ransa Alhaji Allah wadai yake da waɗannan kilili da suka janye yallaɓai hankali ruru kamar sun gama komai. Sai hannu kawai yake raɗa, amma daga zuwan su suka mai da hannun agogo baya. Fitarsa sai Safina ta yi shiru tana rasa saboda ta sunkuyar da kanta ta ƙi kallon shi. Yana ganin yanayinta ya san wannan farin shigar ce. Shawon kanta ba zai yi masa wahala ba. Ya wuya kamar mai raɗa cikin yaudara ya ce, Safina, fatan Hajiya ta yi miki bayanin komai kafin mu zo nan. Ta girgiza kai, ba ta yi min bayanin komai ba, ya yi min. Dawo kujerar da ke fuskantar ta ya zauna tare da ɗora mata ido ya ce, amma dai a mutum a wayewarki da iliminki ba san na tsaya ina miki dogon bayani ba. Kin san dai duk wata alaƙa tsakanin mace da miji ba soyayya ba, don haka ki ɗaga kai ki kalle ni, ƙwayar idona kaɗai ta isa ta isar da saƙon da nake son isarwa gare ki. Duk da wani ƙarin bayani kike son sani game da ni kuma, ki tambayi Hajiya Madina, za ta gaya miki komai game da ni. Ta ɗago ta kai ta saurin kawar da kanta ga wani shu'umin kallon da yake mata. Shi kuma da ya ga ta ƙi sakin jiki sai ya yi amfani da ƙwarewarsa da gogewarsa ta bariki ya ta yi daɗin baki yana yi mata alƙawura da jan hankali. Ita da duk bambara ƙwai take jin tsufa-tsufa da shi a haife ya haife ta yana yi mata kalaman soyayya. Duk yadda ya kai ga daɗin bakinsa bai iya ganin ko da murmushinta ba, balle har ta ce masa tana son shi. Haka bai wani dame shi ba, ganin dai bata goge ba shi yasa take masa haka. Da zarar ta tafi ya ce, to dama kuɗi ya bata wai ta sha lemo, sa direban sa ya kai ta gida. Kai tsaye gida ta wuce, ko ta kan Hajiya Madina bata bi ba saboda yadda ta yi sport ɗinta. Ai ba kwaleji ta ce an yi mijin aure take nema, amma ta lura Hajiya na jefa ta ga halaka. Sai ta kira Nafisa ta sanar da ita duk abin da ya faru. Ta yi alwashin ba za ta sake haɗa harka ta da Hajiya Madina makarantar su ba. Tun daga ranar kiran Hajiya ta gani a waya ba ta ɗagawa. Daga ƙarshe ma block ɗin lambar ta ta yi daga. Babu jimawa bikin Yaya Abbas ya taso. Wannan shine karo na farko da Safina ta fara ganin matsananciyar fushin babanta game da batun aurenta. Zuwa yanzu duk wani abin da take ɓoyewa ya gaza ɓoyuwa tunda suka dawo daga rakiyarta da kuma ƙaryace-ƙaryacen tun suka daga rakiyarta ta hanyar daina yarda da abubuwan da take faɗa musu. Daman can labaran da ke ba su labarin ko sau ɗaya ba su taɓa ganin shi ba. Daga rijista yana yi mata faɗa, daga babu mafita sai ta tsare kuka tana sanar da gaskiya abin da ya faru, ta kuma nemi gafarar su da yi masa alƙawarin kawo mijin aure nan ba jimawa ba. Wani abun game da Safina shine yadda nata ke matuƙar son ta, sam baya son ɓacin ranta, ko ya san ta gaba yana mata faɗa. In ta fara yi musu kuka sai kuma ya ji jikinsa yayi sanyi. Abubuwa da ya saka yake son ta kuma tun farkon Safina ta taso da gaskiya ne da kuma son ƴan uwanta, ga kuma uwa uba ƙwazonta ga fegin karatu. Don haka ba ce ta fi kowa ƙwaƙwalwa a gidan ba to ba ka zaci komai amfani ba. Da farko Inna ta tunkari shirye-shiryen bikin babu wani karkashi, amma ko da abubuwa suka kankame sai ta ware kamar ba ita ba aka yi komai tare da ita. Aure na gida saboda wacce zai aura ɗin ƙawarta ce a wurinsa, 'yar ƙanwar innarsu ce, a Kaduna suke da zama, ba aure aka yi ba. Sun jima suna soyayya tun yana karatu a jami'a, gidansu ya zauna a lokacin da yake karatu a ABU Zaria. Sunanta Nusaiba. Bikin shirye-shiryen gagarumi na gani na faɗa irin bikin Safina ke matuƙar sha'awa. Biki ne da aka ci burin aka sha, musamman ɓangaren amarya da yake mahaifinta shahararren ɗan siyasa ne, lauyansa yake kan dawo kasancewarsu ga gwamnati a mahaifar amarya ce mai son ƙarya da burewa gado da ba ƙaramin ciwo ƙila daga gare ta Safina ta sami irin nata halin tunda halayen bambance da na juna. Sanin haka ne ya sanya Safina ta yi fice a Kaduna saboda ta san ita a can ne za ta irin abubuwan da take so, kuma haka zai zashe ta daga surutu daga da mahaifin wanda kullum ba su da wani zance gare ta da ya wuce na aure. Idan suka zo ba su same ta ba sai su yi wa wanda za su yi wa, domin ba za ta dawo Kano sai tawagar amarya.
Uwar amarya ta shirya fati daban-daban tare da ƙawayen a Kaduna domin taya ɗiyarta murna. Haka ma ƙawayen amarya suka shirya ƙwarewa ƙayataccen liyafa da ƙayarta matuƙa. Ranar Lahadi za a ɗaura aure, amma ranar Juma'a da yamma makarantar Islamiyyarsu ta shirya mata walima domin taya ta murna. Duk shagulgulan babu wanda Safina bata halarta ba, da yake mace ce mai buɗuɗɗuka bata halarta kai tunda ta yi sabo da yawancin ƙawayen amarya Nusaiba ita ke tsara musu komai, musamman ma fannin kwalliya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel Masoya, sai kun ji mu.